Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku, Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
To ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa
domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin jin tausayinsa na ce, "Hakika Yaya Aminu, Allah ya jarabce mu da babbar jarabta ni da kai, yanzu yaya za mu yi?" Fuskarsa ya ɗora a kan kafaɗata tare da faɗin, "Sa'ida, in Allah yarda Allah zai yaye mana. Insha Allahu zan nemi magani, za a dace." Kuka kawai nake yi, tsabar fargaba da damuwa ya hana ni magana. Sai uban hawaye kawai da nake kwararwa daga cikin idanuna. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Na jima a kwance a jikinsa ina murƙususun wahala, shi kuma duk yana yin ƙoƙarin da zai yi na ganin ya sa na samu gamsuwa, amma abin ya gagara. Kaina na girgiza masa a sarƙe na ce, "Yaya Aminu, ka ƙyale ni, wannan abin da kake min ba mafita ba ce, ba zan taɓa samun biyan buƙatata ba, sai ma tashin hankalin da zan shiga, saboda haka kawai ka ƙyale ni." Sakar min jiki yayi, na sauka daga gadon ina kuka, na kama hanyar toilet. Ko da na fito, samun sa na yi a zaune a gefen gado, ya zuba uban tagumi yana kallon ƙasan gurin. Inda yake na nufa ina laluben kayana na sa a jikina, hanyar fita daga ɗakin na kama ba tare da na tanka masa ba. Ko da na koma ɗakina, na jima a kwance kafin bacci mara daɗi ya ɗauke ni. Ko da na yi sallar asubahi ban koma ba, kicin na shiga na shirya mana abin kari, wanka na yi na shirya tsaf na nufi ɗakinsa. Bugu guda na yi ya zo ya buɗe, ya shirya tsaf, sai ƙamshi yake da kwarjini da kamala a tare da shi. Babu cikakkiyar walwala muka gaisa daga ni har shi, na ce, "Amma za ka karya kafin ka fita ko?" Yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Ina da muhimmin uzuri, amma mu je ki haɗa min abin karin." Juyawa na yi ba tare da na ce komai ba, ya biyo bayana. Tea na haɗa masa ya ce, "Kada ki sa min madara, Nescafe ya isa." Na ce, "Tom." Tsaf na haɗa masa duk abin da yake buƙata na tura gabansa. Yana break ɗin yana amsa waya, jama'a sai kiransa suke, ni abin har mamaki yake bani. Kallonsa nai na ce, "Don Allah ka ajiye wayar nan ka karya a natse, kada ka ƙware, ka yi wa kanka uzuri mana." Ajiye wayar ya yana murmushi ya ce, "Na ajiye, Gimbiya." Shiru kawai ne ina kallon sa. Wayar na ta ringing ya ƙi ɗauka. A nutse na ce, "Ina so ka bar ni na je gurin Gwaggo mu gaisa." Jim yayi kafin ya ce, "Okay, ai na ga a shirye kike ko?" Na ce, "Eh, a shirye nake." Ya ce, "Okay, tom, je ki ɗauko mayafi sai na aje ki, idan na dawo da yamma sai na shigo na ɗauke ki, amma kuma ko za ki fara zuwa can Hotoro ku gaisa da su?" Na ce, "A'a, so nake na ware rana kowane gida na je musu na yini." Ya ce, "Okay, hakan ya yi." Miƙewa ya haɗe da ɗaukar key da wayoyinsa, na miƙe da sauri na nufi ɗakina domin ɗauko mayafi. Bakin ƙofar gidan ya yi parking ya kalle ni da faɗin, "Idan na zo ɗaukar ki za mu gaisa da Gwaggon." Na ce, "Tom shikenan, Allah ya tsare ya ba da sa'a." Ya amsa da amin. Ƙoƙarin buɗe motar nake, ya juyo da fuskata, ga mamaki na sai kawai na ga ya ɗora bakinsa kan nawa. Wani irin tausayinsa ne ya rufe ni, na ce, "Babu komai ya Aminu, Allah ya baka lafiya." Yana ƙoƙarin kunna motar ya amsa da amin matata, na gode. Ajiyar zuciya na sauke bayan wucewarsa daga gurin, na tsallaka a natse na nufi gidan. Yana zaune a bakin rijiya da wando tirikwata a jikinsa, ko arzikin vest babu a jikinsa. Ko da na yi arba da faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi, sai na ji duk rashin kuzari a jikina.
Cikin sarƙewar murya na yi sallama, ya gaggawar ɗago kansa muka haɗa ido. Kau da kaina na yi da sauri, gabana na wani irin faɗuwa. Babu yabo babu fallasa ya amsa da faɗin, "Sannu Gimbiya." Da sauri na kalle shi. Yaya Aminu ya kira ni da Gimbiya, shi ma ya kira ni da Gimbiya, shin me hakan yake nufi? Muryar Gwaggo ce ta katse min tunani, wannan ƙamshin turaren daga ina yake fitowa? Da sauri na juya muka haɗa ido da ita lokacin da take ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta. Ganina a tsaye ya sa ta ce, "Haba, ko da na je, ashe matar manya ce Sa'ida, ke kike tafe da sanyin safiyar nan?" Ajiyar zuciya na sauke na ƙarasa cikin gidan sosai ina faɗin, "Gwaggo, ni ce, na zo gaishe ki, ko ba kya maraba da zuwa na?" Tana ƙoƙarin gyara tabarma ta ce, "Wace ni, ai zuwanki alheri ne, dama jiya sai da na yi mafarkin ki ina cewa zan zo har gidanki na duba ki." Murmushi na ce, "Gwaggo, ki ɗauke tabarmar mu shiga ɗaki. Na faɗi haka ne saboda bana so na zauna a tsakar gidan sabida shi." Ta ce, "Ai ɗakin ne da zafi, kin san fuskar rana ce, duk da kasancewa yanzu gari ya waye amma zafi a ɗakin, shi yasa na yi shimfiɗa a waje. To amma tunda kin fi so mu shiga ɗakin, to sai mu shiga." Takalma na na cire, na ɗaga labulen ɗakin na shiga na zauna a gefen gadonta, ita kuma ta biyo bayana hannunta riƙe da rediyonta. Zama ta yi kan shimfiɗar ta cike da kulawa ta ce, "Ina fata dai lafiya Sa'ida, wannan zuwan naki na sassafiya ya sa na sha jinin jikina." Murmushi na yi a natse na ce, "Gwaggo, lafiya sumul, kawai na zo gaishe ki ne." Cike da jin daɗi ta ce, "To har na ji daɗi a raina da kika ce haka, me kike so na girka miki wanda za ki ci?" Cike da mamaki na ce, "Gwaggo, daga zuwa kuma sai maganar abinci?" Ta ce, "Eh, ai gwara ki zaɓi abin da kike so sai na sa almajiri ya yi cefane." Na ce, "To shikenan, ki yi min ɗan wake." Ta ce, "Ke da ba kya cin ɗan wake kuma yau shi kike sha'awa, ko dai an samu ƙaruwa ne?" Girgiza kaina na ina gyara yanayin fuskata na ce, "A'a Gwaggo, ba a samu ba, kawai dai ina sha'awar sa ne." Ta ce, "To Allah ya kawo mai albarka, ɗan waken da miyar taushe kike so ko kuma da man gyaɗa da yaji?" Na ce, "Gwaggo, ki yi min mai miyar taushe amma miyar manja." Ta ce, "Tom shi kenan, bari na je da kaina na yo cefane." Na ce, "Gwaggo, ashe har yanzu kina zuwa yawon cefane baki daina ba?" Tana ƙoƙarin yafa mayafinta ta ce, "To Sa'ida, da raina da lafiyata me zai gagare ni? Ai duk sanda Rabi ta ɓata min rai, yafa mayafi nake na je na yi cefane na, na dafa duk abin da nake so daga nau'in abincin da kike aiko min da shi." Ta ce, "Haba, shi yasa na ga kin yi shar da ke kin yi ƙiba." Dariya ta sa tana kallo na ta ce, "Eh, haka Uwale ke faɗa wai na yi ƙiba." Gyara fuska na na ce, "Gwaggo, ashe har yanzu kina tare da Uwale baki rabu da ita ba?" Ta ja ta tsaya tana kallo na ido da ido ta ce, "Eh, ina tare da ita muddin muddin rai. Jiya ma a nan ta wuni muna hira, sannan duk alkhairin da kike aiko min da shi biyu nake rabawa, na ɗauki ɗaya ta ɗauki ɗaya." Mamaki kawai yasa na bi ta da kallo, gaba ɗaya na gagara magana. Takalmanta na danƙo ta sa a ƙafarta ta kama hanyar fita tana surutai. Ni dai binta kawai nai da kallo ina mamakin al'amarinta, sai ka ce ciki guda suka fito da Uwale ta ƙi rabuwa da ita. Maganarta na ji ta dawo gidan ta shigo tana faɗin, "Kin ga Jarumi ma ya hutashe ni, ya ce na dawo gida zai siyo min kayan miyan." Na ce, "To babu laifi hakan." Shigowa ɗakin tai tana faɗin, "Kin ga kuma sai bayan ya tafi na manta ban ce masa ya siyo ɗanyen naman da za a sa a miyar ba." Na ce, "Gwaggo, ko ba a sa naman miya ba babu laifi ai, Allah ya hore miki iya girki, na san miyar da za ta yi daɗi ko babu magi." Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana kallo na ta ce, "Yo dama yaushe zaki haɗa mutanen da da na yanzu? Ai dama iya girki sai mutumin da, na yanzu sam babu abin da suka iya sai feleƙe da iya yi." Na ce, "Haka ne kam, amma gaskiya Gwaggo ni bani da matsala, na ɗauki darasi a gurinki." Rediyo ta ɗauka tana murɗawa ta ce, "Ai kuwa kin taimaki kanki." Ɗakin ne ya shiru, ina duba wayata ita kuma tana aikin murɗa rediyo kamar yadda ta saba. Ɗagowa nai na kalle ta ina dawurwura akan maganar da ke bakina. "Gwaggo, wata muhimmiyar magana nake so na faɗa miki, amma don Allah ki fahimce ni, bana so ki ɗaga min murya har maƙota su ji sirrina." Rediyon hannunta ta aje cikin kulawa ta kalle ni da faɗin, "Haba, ai dama na san akwai wani abu da kike tafe da shi, tabbas jikina sai da ya bani hakan. To ina sauraron ki." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Gwaggo, baki yi ƙarya ba, dalilin da ya kawo ni gidan nan mai ƙarfi.
Ne? Ta shiru tana kallo na. Na ce, Gwaggo, ina cikin matsala a gidan aure na, babu kwanciyar hankali, domin kuwa bana samun biyan buƙata ta ta aure. Kina ce bari na zo na shaida miki halin da ake ciki, ko za ki taimaka, tunda kina da ƴan uwa wanda suke ƙauye, wataƙila za su taimaka mana da magani. Ta ce, Sa'ida, magana kike a rufe, ni ban gane maganar ki ba. Ba kya samun biyan buƙata ta aure, shin buƙata wace iri? Sunkuyar da kaina ƙasa ne na ce, Gwaggo, Yaya Aminu ba shi da lafiyar gaba, yana fama da rashin ƙarfi da kuzari. Baya iya taɓuka komai tsayin wata ɗaya da satuka, wata mu'amala ta aure bata taɓa shiga tsakanina da shi ba. Shine na ce ko za ki taimaka min da neman magani? Ido kawai ta zuba min tana kallo na, fuskar ta gaba ɗaya ta nuna alamun ɓacin rai. Yanzu dama Aminin ba shi da lafiya amma aka yi rufa-rufa aka ɗaura miki aure da shi? Shin wannan wani irin zalunci ne? Wato dan an ganki marainiya sai a zalunce ki, yanzu ina amfanin aure babu wannan mu'amala? Ai aure bai cika ba, saboda haka wannan auren sam ba shi da amfani. Cikin ɗaga muryar take maganar, fuska na ɓata na ce, Gwaggo, tun kafin na faɗa miki matsalata sai da na faɗa miki abin da bana so. Me zai sanya ki dinga ɗaga murya ba za ki tsaya ki fahimce ni ba? Hannu ta ɗaga min a fusace ta ce, kin ga Sa'ida, matuƙar akan wannan matsalar ce ba zan tsaya na saurare ki ba, wannan ai cuta ce da zalunci. To bari Ibrahim ɗin ya zo, yanda suka yi ƙulla-ƙullar suka ɗaura auren to sai sun warware shi matuƙar ina numfashi. Kuka na sa ina kallon ta na ce, kashe min aure zaki akan wannan matsalar? Ta ce, to me amfanin sa tunda babu biyan buƙata? Na ce, to ai ba ke kike zaune da mara lafiyar ba, ni ce, kuma ni ban zo nan domin ki kashe min aure ba, taimako na na zo ki, amma kina nema ki canja magana. Tana ƙoƙarin magana ya ɗaga labulen ɗakin, hannunsa riƙe da ledoji da kayan miya masu yawa. Ganin yanayin da muke ciki ya sa ya sha jinin jikinsa, a natse ya ce, Anty Sa'ida, Allah ya sa dai ba ke kika sa ta ɓacin rai ba. Kau da kaina na yi daga barin kallonsa na ce, ni babu ruwana Khalid, kamar ka manta halinta na saurin fusata? Ya kalle ta da faɗin, Gwaggo, ga cefanen kayan miyan na yi miki. Ta ce, to jarumi, na gode, wallahi sai na manta ban ce ka siyo nama ba. Ya ce, kada ki damu, na siyo, gashi nan a ledarsa daban. Ta ce, Allah ya ƙara buɗa maka jarumi, Allah ya sa ka zama zakaran gwajin dafi akan dukkanin harkokinka. Ya amsa da amin Gwaggo. Kallo na yi da faɗin, Anty Sa'ida, gobe idan Allah ya kai mu zan koma Lagos, bayan sati 2 kuma za mu tafi ƙasar America da ƴan uwana, ina so ki yi min addu'a. A natse na ce, Khalid, Allah ya sa ka je lafiya ka kuma dawo lafiya. Allah ya baka nasara a rayuwarka. Ya amsa da amin ya Allah antina. Labulen ɗakin ya saki ya bar bakin ƙofar. Ta juyo da hankalinta kaina da faɗin, to tunda kin ce zan kashe miki aure, me kike so a yi yanzu? Ajiyar zuciya na sauke cikin tararrabi na ce, Gwaggo, ki je can ƙauye ki samo wa Yaya Aminu magani, shine manufar zuwa na gurinki. Kau da kanta ta ce, Sa'ida, meye nawa a cikin wannan sha'ani? Haka kawai zan ɗauki ƙafa na tafi ƙauye samo wa mijinki maganin ƙarfin maza? Ai dama Hausawa suna cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Ai ga irin ta nan, garin son zuciyarki da kwaɗayinki kin guji ɗan uwanki yaro mai jini a jika. Kin auri mara lafiya, saboda haka idan kin damu kuma kina so ki ci gaba da zama da mijinki, sai ki wanke ƙafarki ki tafi ƙauyen da kanki ki nemo masa maganin ƙarfin. Ni kam babu inda za ni. Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin miƙewa. Kallo kawai na bita da shi, zuciyata na wani irin tafarfasa, kafin na ankara hawaye masu mugun zafi sun kubce min. Maganganunta na dinga ji ƙasa-ƙasa a tsakar gidan, haka kawai za a sa ni zuwa ƙauye akan wani dalili? Ba zan je ba to kaji. Murya na rawa na ce, wato Gwaggo ke baki da sirri ko? Kin fita kina surutai a tsakar gida kina so ki fallasa sirri na ko? O'o, ni ba nufi na kenan ba Sa'ida, maganar dai nake jajantawa. Cikin kuka na ce, ni dai maganar ta isa haka, tunda dai ba za ki taimaka min ba sai ki ja bakin ki ki shiru. Ƙasa ƙasa ta ce, eh, ba zan taimaka ba, ki je da kanki ki nema mijinki magani ehe. Khalid ne ya shigo gidan a lokacin da take maganar, ya ce, surutun me kike ke kaɗai, ina Anty Sa'idan? Tana ɗaki. Surutai kuwa dole na yi domin kamawa ta yi. Ganin yadda ta faɗi maganar da ɓacin rai ya sa ya ce, me ya faru Gwaggo? Don Allah ki dinga sama kanki lafiya. Tana wanke kayan miya ta ce, Khalid, al'amarin ne ai da baƙin ciki wallahi, shi yasa na kasa haƙuri. Ya ce, to koma dai menene sai ki bar wa Allah ki addu'a akan al'amarin. O'o, ni babu wata addu'a da zan yi, ai ita ta janyo wa kanta. Shiru yana kallon ta. Ta buɗe baki za ta ci gaba da magana na fito daga ɗakin ido jajir na ce, Gwaggo, idan kika faɗa masa sirri na zan yi miki Allah ya isa. Gaba ɗaya ita da shi suka juyo suna kallo na. Baki ta riƙe ta ce, Sa'ida, ni zaki wa Allah ya isa? Kafin na yi magana ya maganta cikin ɓacin rai ya ce, wai Anty Sa'ida, me yake faruwa ne da har kike wannan maganar? Ni bare ne da har kike gudun Na ji sirrinki? Share shi na yi na nufi hanyar fita, raina a masifar ɓace. Hanya ya tare yana watsa min wani irin kallo ya ce, ba za ki tsaya ki huta ba, za ki tafi, gashi nan Gwaggo na ƙoƙarin ɗora miki girki. Murya na rawa na ce, Khalid, ba ni hanya na wuce na tafi. Girgiza min kai ya ce, ba za ki tafi ba sai na ji abin da yake damun ki. Khalid, ko ka ji babu abin da za ka iya min. Karab Gwaggo ta ce, ai kuwa shi yake da abin yi. Kallonta na raina a ɓace na ce, me kike nufi? Kanta ta sunkuyar ta ci gaba da abin da take yi. Tsaki na ja ƙasa-ƙasa na juya da niyyar fita, da sauri ya tare ni da gangar jikinsa, saurin janyewa na yi, tsigar jikina na tashi, wani irin kallo na yi masa. Ba ni hanya na wuce. Kansa ya girgiza min babu walwala a tare da shi, ya riƙe hannuna. Gaba ɗaya jikina ya mutu, ya ja ni muka zauna kan tabarma. Shiru na minti 5 ya ce, Gwaggo, faɗa min matsalar antina ko ina da magani. Ta ce, bari na je na kai markaɗe na dawo tukunna. Miƙewa ya karɓi kayan miyan da faɗin, bari na samo yaro a waje na bashi ya kai miki. Ta ce, to yauwa, hakan yayi. Da sauri ya fita, ita kuma ta ɗauki tukunyar nama tana wankewa. Gwaggo, kada ki faɗa wa yaron nan abin da ya shafe ni, kin ga bai kamata ba. Shiru ta yi min ta ci gaba da aikace-aikacenta. Murya na rawa na ce, Gwaggo, kina ji na ko? Sa'ida, shin baki ji abin da ya faɗa ba? Ya ce wataƙila yana da taimakon da zai yi miki, babu laifi idan ya ji matsalar ki. Ni dai na faɗa miki kada ki faɗa masa. Shigowarsa gidan ta katse magana ta, ya zauna kusa da ni da faɗin, Gwaggo, ina sauraron ki. Kallonsa ta ce, Khalid, Sa'ida ta zo akan na taimaka mata na je ƙauye na samo wa mijinta maganin ƙarfin maza, wai ba shi da lafiya. Sunkuyar da kaina ƙasa na kaina sai sarawa yake, na da na sanin zuwa na gurin Gwaggo da wannan maganar. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, anti, wai haka ne maganar Gwaggo? Kasa ɗago kai na yi na kalle shi. Ballantana na bashi amsa, kunyar duniya ta ishe ni. Murmushi ya yi wanda ya tsaya iya leɓɓansa ya ce, antina, ya haka ta faru kuma ashe kallon kitse kika yi wa rogo? Shin ya sunan wannan auren naki tunda babu biyan buƙata ta aure? Jarumta da dauriya na aro na ɗago kaina tare da ɓata fuska na ce, kaga Khalid, wannan magana bata shafe ka ba, bana so na sake jin kayi wata magana a kai. Hannu ya tusa a tarin sumar kanshi yana wani irin murmushi ƙasa-ƙasa ya ce, magana ta shafe ni tunda har ta shafe ki, ko kin manta abin da ya yi Khalid shi ya yi Sa'ida? Shiru na yi masa tare da ɗauke kaina. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, kin san me? Shiru na yi masa ya ce, kina ji na ko? Ba tare da na kalle shi ba na ce, kunne ne ke ji. Ok, ina so ki min bayanin yanayin mijin naki, akwai wani mai maganin Hausa a Lagos da zan haɗa ku da shi. Da sauri na ɗago kaina ina kallon sa da murmushi a fuskarsa, ya ɗaga min gira domin ya tabbatar min da maganarsa. Kaina na sunkuyar ƙasa na ce, ina ganin ba sai ka ji wani abu ba, kawai ka bani lambar mai maganin. Girgiza kansa ya yi idonsa ƙuri a kaina ya ce, ba shi da waya mai maganin, abin da ya sa kuma kika ga na yi magana, wani abokinmu da yake fama da rashin lafiya irin ta mijinki ya samu lafiya dalilin zuwa gurin mai maganin. Shiru na ina nazarinsa ya ce, ko dai baki yarda da ni ba Anti Sa'ida? Ni yanzu babu wani abu da ya yi saura a tsakaninmu sai zumunci, ina tausaya miki. Sannan ina tausaya wa rayuwar aurenki da babu biyan buƙata. Zuciyata ce na ji ta karye, na ce, Khalid, ya zan yi, ƙaddara ce a haka. Cikin sigar bugun ciki ya ce, kina nufin wancan alhajin ma haka yake bai da lafiya? Kamar wata shashasha na ɗaga masa kai a raunane na ce, to gwanda shi akan Yaya Aminin, amma duk tafiyarsu ɗaya. Khalid ya danna ɓacin ransa ya ce, ok, shi Alhaji Nuran kina gamsuwa da shi kenan? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, babu laifi. Shiru yana yaƙi da zuciyarsa. Yanzu kin yarda da ni zaki min bayanin matsalar mijinki ko kuwa? Khalid, idan zaka taimaka min zan faɗa maka. Ya mata wani irin kallo da faɗin, zan taimaka muku, saboda haka ke nake sauraro, meye matsalar sa? Ba shi da lafiya, gaba ɗaya tunda muka yi aure bai taɓa biya min buƙatata ba. Shiru yayi na minti 2, da ƙyar ya ce, kina nufin gaban shi baya tashi ko me, ko kuma kwata-kwata baya jin komai? Shiru na yi, kunya ta hana ni magana. Ya ce, Anti Sa'ida, ke nake saurara. Da ƙyar na ce, Khalid, Yaya Aminu abin ya yi masa yawa, baya jin komai, sannan kuma komai nashi na ƙarami ne, baya girma. Sunkuyar da kansa yana ɓoye dariyar da ke ƙoƙarin kubce masa, amma ina, sai da ta suɓuce ta fito fili. Ya dinga yi yana kallo na, ni kuwa kamar shashasha na dinga kallon sa, gabana na wani irin faɗuwa. Gwaggo ta fito daga kicin hannunta riƙe da ludayi ta ce, jarumi, wannan wace irin dariya ce haka? Da ƙyar ya kimtsa dariyar ya ce, Gwaggo, je ki ci gaba da aikin ki. Kicin ɗin ta koma tana faɗin, to Allah ya kyauta dai. Juyowa yana kallo na da murmushi a fuskarsa, rai a ɓace Na ce, "Ashe baka da mutunci ko? Ka mayar da ni sakarai, na faɗa maka sirri na kana dariya." Fuskarsa ya gyara ya ce, "Antina, na so na gimtsa dariyar amma sai da ta fito. Ok, mu bar wannan maganar, mu yi mai amfani ko?" Tsaki na ja tare da kau da kai na gefe. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah idan na isa Lagos zan samu mai maganin mu tattauna da shi, maybe ma idan zan sake zuwa na zo muku da magani. Allah ya sa a dace, amin." Shiru na masa ban tanka masa ba, ya ƙaraci surutunsa ya miƙe cike da wani irin nishaɗi ya kama hanya ya fita daga gidan domin sallama da abokanansa. Gwaggo aikace-aikacenta kawai take yi, ta ƙi cewa da ni komai. Haushin hakan ya sa na miƙe ina gyara mayafina. Sai Uwale ta rangwaɗa sallama a gidan. Ganina ya sanya ta washe baki da faɗin, "A'a, amarya ce a gidan." Gwaggo ta fito daga kicin da faɗin, "Ai kuwa dai Uwale, ke ce da hantsi." Tana ƙoƙarin zama kan tabarma ta ce, "Wallahi kuwa, ai ƙauyen Daɓurau zan tafi yanzu, kwana 2 basir ne ya tayar wa Ayuba, shine zan je na samo masa magani a can." To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.